Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Manyan baƙi da muka haɗu a wannan gagarumin taro a cikin wannan jiha ta Bauchi, a wannan yanki na Misau Local Government, tare da manyan baƙi, hakimi na cikin garin Misau wanda yake wakiltar mai martaba Sarkin Misau, da babban limamin Misau, da kuma shugaban wannan taro Honorable Bala Suleiman, da kuma Dr. Magaji Audu Ɗaci, ya ɗan sa mana ɗacin kaɗan a jawabinsa, babban bako mai gabatarwa, da manyan malamai da dattijai da matasa da dukkan al'umma na wannan gari na Misau, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci wacce take ɗauke da abu uku. Akwai aminci a cikinta, akwai rahama a cikinta, akwai albarka a cikinta. Da haka Allah lulluɓe mu da salam da rahama da albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waɗannan abubuwa guda uku, samun aminci da samun albarka da samun rahama, saƙo ne da duk sanda musulmi ya gamu da ɗan uwansa yake aika masa waɗannan saƙonni guda uku. Ya ce aminci ya tabbata a gare ka, rahama ta tabbata a gare ka, albarka ta tabbata a gare ka. Shi ma ya ce kai ma Allah ya baka aminci, ya baka albarka, ya yi maka rahama. Shine ma'anan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shi ma ya ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. To Allah ya raya mu cikin aminci, cikin albarka, cikin rahama. Wannan taro akwai faranta rai a cikinsa. Wannan ministan ya nuna ɗan gata ne, domin a ce an baka matsayi a gwamnatin tarayya na minista, kuma ministan ma na lafiya, a ce yankin da ka fito a taru tare da masu ɗauke da title na sarauta iri-iri, da manyan malamai, da attajirai, da dattijai. Da za a ce duk mai farin gemu ya tashi a gurin nan, za ka ga watakila kanka da kanka za a yi da waɗanda gemunsu baƙi ne. Wannan ya nuna irin yadda yake da tasiri da kuma yadda al'ummarsa suka yadda da shi, suka amince da shi, kuma suke ganin wannan kujera ba shi kaɗai aka ba ba, an ba su wannan kujerar ne. Wannan kaɗai abin alfahari ne, abin farin ciki ne ga wannan minista da ya kamata ya gode ma Allah, ya gode ma al'umman yankinsa da suka yi masa wannan taro domin su taya shi farin ciki, su taya shi murna, su kuma ba shi shawarwari da za su yi masa amfani domin ya yi mulkinsa lafiya, ya gama lafiya. Da haka muna fata Allah ya sa albarka a wannan taro. Abin da ke sa a irin wannan taro saƙonni ne guda uku. Na farko an-nasiha, na biyu almashwara, na uku addu'a. Duk sanda Allah ya baka wata dama, in ka rasa mai maka ɗaya daga cikin ukun nan, to kana cikin matsala. Na farko, wanda zai maka addu'a cewa a yadda ka hau lafiya, Allah ya sa ka yi lafiya, Allah ya sa ka sauka lafiya. Domin wasu ba su hau lafiya ba, ba su gama lafiya ba, ba su sauka lafiya ba. To ai maka addu'a ka samu wanda zai maka gata ya ce ya Allah, yadda ka bashi wannan dama lafiya, ka sa ya hau lafiya, ya yi nasara, kuma ya sauka lafiya. Wanda ya maka wannan yana ƙaunarka. Matakan da ake bi domin samun waɗannan addu'o'i, na farko, idan iyayenka suna da rai, to su maka wannan addu'a, domin addu'an iyaye ta fi kowace addu'a tasiri. Daga nan sai addu'ar malamai. In kana da malamai da masoya, waɗannan ya zama kullum suna maka addu'a, kana ƙarfafa musu gwiwan kuma su maka addu'an, domin wannan dama da ka samu ka ƙare ta lafiya. Sai addu'a daga masu ƙaramin ƙarfi da raunana, waɗanda za su amfana da damarka. Wa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, shin ai ba kwa samun taimako, ba kwa samun nasara sai ta hanyar tausayawa masu rauninku? Duk wanda kaga Allah ya bashi nasara a ci al'amarinsa, to ya kula da masu rauni, ya kula da masu buƙata, ya kuma taimaka al'umma.
Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ba a ba ku nasara, ba a taimakon ku sai idan kun amfanar da masu rauni a cikin ku. Haka waɗannan addu'o'i da za su taho daga waɗannan ɓangarori guda uku, al'umma na maka addu'a, iyayenka na maka addu'a, malamai na maka addu'a, dattijai na maka addu'a, wanda suka amfana da kujerarka suna maka addu'a, to wannan addu'o'i fa ba za su faɗi a banza ba. Da haka shi yasa matakin farko shine ake neman addu'a, wanda kuma wannan taron na walima amfaninsa shine a yi addu'a ɗin, shine matakin farko. Abu na biyu shine nasiha. Ita nasiha ba bambaɗanci ba ce, ba neman shiga ba ce, ba kuma ziga ba ce, ba kuma roƙo ba ne. Nasiha gayawa mutum abin da zai amfane shi ne, gayawa mutum abin da zai yi nasara ne. Shi yasa nasiha wata ran zaka ji ta da ɗaci, wata ran zaka ji ta da zaƙi, wata ran zaka ji ta salam, wata ran zaka ji ta da ɗan yaji yaji. Saboda nasiha ba abin da kake so ake gaya maka a nasiha ba, abin da zai amfane ka ake gaya maka a nasiha. Shi yasa wannan nasiha take da tasiri, take da amfani cewa a yi wa mutane, a ba mutum nasiha akan abin da ya kamata yi. A cikin nasihar da dokta ya gabatar mana, ya faɗi wasu kalmomi guda biyu, cewa shugabanci amana ne. Tunda amana ne, to Allah zai tambaye ka akan wannan.